Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan muna nan lafiya. Hauwa Shantuwa, wanda a yau zan gaya muku dalilin da yasa gwamnatin Sokoto ta yi bayani akan dalilin da yasa Bello Turji ya fitar da wani sabon bidiyo, wanda na san da yawan ma'anar mun kalli wani sabon bidiyo kamar haka ko wanda Bello Turji ya
Ki dai Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce, ana mi ana mi. Ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To in sha ma Allahu, ina mai tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba. Babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe wani ɗan uwa. A saboda haka nike kiran ku, ku ƴan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu, ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, in sha ma Allahu, abinda kowa ke son ya iba ya kai gidan shi aji. A wasu yankuna muna zaune lafiya. To ta ya za ku yi ku je ku kashe mahudan nan makiyaya? Ga su Hausawa ne da Fulani, kowa da shanun shi. Ya za ku yi ku zo duk ku kashe su, sannan ku ce kuma ku adana taku dukiya ku zauna lafiya? Kaga a saboda haka nike kiran ku da Fulani da Hausawa, duk wani rikici bai kai ƙarshen wannan matsalar, saboda da yana kaiwa da yanzu ai ba a kai haka ba. Shi yasa nike kira gare ku dukkan ku, ku je ku aje kayan ku, ku je ku haɗa kai, mu zo mu zauna lafiya tsakanin mu da kowa. Amma wai don ai muna barazana da bindiga ko a je a kashe mu, to ai ba mu tsoro a kashe mu. Da muna tsoro a kashe mu, da ba mu ɗaukar bindiga tun farko. Kashe mu da ake yi kuma shi yasa muka ɗauki bindiga. Kaga don ai muna barazana da kisa, mi muke tsoro? Tunda mu kashe mu muke jira ai yan uwan mu an kashe, an kashe, an yanke, to mi muka tsoro?
Wanda a cikin bidiyon za ku ji Bello Turji yana cewa Hausawa suna ƙoƙarin yaƙar Fulani, wanda babu wanda zai karar da wani a ƙasa. Gwamnatin ta ce ne Bello Turji ya rikice ne yayin da ya ga Gwamna Aliyu Ahmad na garin Sokoto kenan yana neman karar da su. Wanda Honorable Nasir Bazza shi ya faɗi wannan abin a shafinsa na Twitter, X kenan. Wanda Honorable ya shaida cewa Turji ya rikice ne saboda ya ga gagarumin hukuncin da Gwamna Aliyu Ahmad yake shirin ɗauka a kansu. Wanda wannan dalilin shine dalilin da ya sa Bello Turji ya fito da wannan bidiyon da kuka kalla a baya, saboda ya ga cewa ana shirin fakarar da su fa. Turji ya ga Gwamna Ahmad ya fitar da wasu Hilux, sababbin Hilux guda bakwai, ga jami'an tsaro da kuma wasu 20, ga babura kusan guda 70, bugu da ƙari har da 'yan sa kai a wannan karan. Ya ga kuma an ware mashina kusan guda 75 ga ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni da Gwadabawa da Gorongo da Gada da Tureta da Illela da Wurno da Raba. Allah ya taimake shi akan niyyar shi ta alkhairi domin gamawa da wa'annan 'yan bindiga da suwaye da suwaye. A baya an yi Boko Haram, an yi Shekau, yanzu kuma ana zamanin Bello Turji. Najeriya kenan, Najeriya ƙasa ta. Allah ka samu dace, Allah ka iya mana. Hauwa Jantuwa.
Dai na rantse ma da girman Allah, Bello Turji, kana cewa za su kai, na tsumar Allah ba za ka iya ba wallahi. Ba shege. Kai mai tsoron mutuwa shine gaban fari. In ka cika kai faffan cikin uwarka ne dan halaka, fito a gaba da gaba a gwabza. Za ka ɓoye a bayan daji kana ni ihu kana cewa zo ai wani zaman sulu da kai, gutsun uwarka.
Ba kai ba.
Na ga ma ba kai ba, mai gidan ka ma ce kau ma yi wallahi ya gama wallahi ina yake dan Uwarka.
Kana ji? Na rantsa da Allah su baka duk abin da za su baka, duk abin da za su baka. Wannan Emirate ɗin nan ƙarya ne ka ce a hannun mu ka. Na rantsa turin uwar da kai da yaranka duk ba ku isa ba. Na rantsa da girman Allah.
Bello Turji.
Mun san baka aka yi, amma ba damuwa. Ba muna
Wanda ya baka Emirate inda kansa in yana yi ya zo ya yi ja da mu gaba da gaba, sai mun kashe Kai in banza ba abun da zaka iya yi da mu.
ba Emirate ba, ya baka jirgin sama Amma ba damuwa.
Ka gane, mu ne nan sojojin Najeriya wanda muke kashewa, Kuma sai mun kashe.
Ba za mu ce komai ko ba. Masu baka su baka, ka gane ko?
Na rantse ma da Allah, barka ji akwai zuciyan ai. Na rantse ma da girman Allah, dan uwar ka fito gaba da gaba ai dan gutsun uwarka.
Ba Emirate ba, ko jirgi su baka ko mu kashe ka, ko jirgi suka baka ba za ka iya yi da mu ba, amma ba matsala, forget time dey.
Na Allah ka gama cin lokacin ka, muna nan zuwa.
You are rubbish.
Ka gama cin lokacin ka, muna nan zuwa.
They thief your body because they give you Emirate, they do buga, they post am for TikTok abi.
Yanzu ba mu da lokacin ka.
Make other followers now. We don't even get your time.
Mu yanzu ba laifin ka bane, amma dan ya Rasulullahi ka bara ba da oda. Mu yanzu oda kan muna oda muke jira.
Muna standby ne, ba ka sani ba, muna standby. In ba Birkice.
Oda muke jira. In ba haka ba, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ka bar aka ba da oda, na rantse da Allah kwana ɗaya ba za ka ƙara ya daji ba.
Ka ga mu nan.
Inda kake.